Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin nasara 'yan mishan, yau muna 27 ga watan uku, shekara ta 2023. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratu Sa'ad. Allah rama, ko za ka tuna mana inda muka kwana?
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
Mun ji wannan.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
Bayan Allah Ɗaukin sarki ya lallashi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar nuna masa ba shi ne manzo na farko da aka karyata ba. Kamin a karyata shi, an karyata Annabi Nuhu, an karyata Annabi Hudu, an karyata Annabi Musa, an karyata Annabi Saleh, an karyata Annabi Ludu, an karyata Annabi Shu'aibu. Waɗannan duka annabawa ne da aka turo kamin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma mutanensu suka karyata su, kuma a sakamakon haka ba su ji da daɗi ba. Allah maɗaukin sarki ya halakar da su. Sai Allah ya ce wa ma yanzuru ha'ula'i, su ma waɗannan ba komai suke jira ba da kaga sun ƙi yin imani, illa sayhatan wahidatan, face wata tsawa guda ɗaya wacce malaha min fawaq, in ta zo ba iya maida ta. A cikin kafiran da suka gabata akwai waɗanda da tsawa aka halakar da su. To su ma wayannan abin da suke jira kenan, Allah ya turo musu tsawa guda ɗaya wacce in ta zo ba mai iya taka mata birki, sai ta darkake su gaba ɗaya. Wannan yana nuna Allah yana da hanyoyi da dama da zai halakar da wanda ke masa biyayya. In ke ga kina ta tsiya, Allah ya sa miki ido, kin cuci uwar miji, kin cuci miji, kin cuci 'ya'yan miji, kin yi tsiya, kin fantama, ki yi duk abin da ke ga dama, Allah ya sa miki ido. To ba Allah ya sa miki ido don ba matakin da zai iya ɗauka ba ne. A'a, watakila azabar da zai miki a lahira ce yake so ya miki da yawa, shi yasa ya baki damar da zaki saba masa da yawa, yadda zai kama ki da laifinki ba ƙara miki ba, wanda shi ake cewa ɗaurin talala. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Wato kafiri baya da mutunci. Kafirai suke cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a gabansa suke daga hannu suna yin addu'a, suna rabbana ya Ubangijinmu, azaban nan ajilla na kiddana, ka gaggauto mana da wannan azabar tamu, rabonmu na azaba gaggauta kawo mana shi qabla yawmil hisab. Annabi ya ce mun je lahira zaka kai mu wuta, za a samu a jahannama, to kamin ranar hisabin a dan bantaro jahannama a kawo mana ita tun daga nan duniya mu fara ganin ta. Mai faɗin wannan magana kai ka san bai san Allah ba. Mai faɗin wannan magana ka san bai imani da azabar ba. Inda imani da azabar da ba zai faɗi haka ba. Shi yasa suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wata magana, suka ce Allahumma in kana haza huwa al-haqq min indika.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Suka ce Allahumma ya Allah, in kana haza alquran, idan wannan alqur'anin da Muhammad ke karantawa huwa al-haqq min indika, lalle gaskiya ne kai ka saukar da shi, to ba za mu imani da shi ba. Fa amdar alaina hijaratan min as-samai, kamar ruwan duwatsu daga sama. Kafiri ya kai kafiri. Wai hadda in dai qur'anin da gaske ne, to ka ce ka samu karɓa mana, ka roƙa wa kanka tuba, ka roƙa wa kanka imani. Wai inda gaske ne to Allah ya musu ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko kuma Allah ka kawo mana azaba mai radadi. To ai Allah ba za ka iya sanya shi sai ya halakar da kai yanzu yanzu ba. Shi Allah ba ba shi doka ai, ba yanzu ne ya halakar da kai ba, kuma shi bai da buƙatar sai ya kashe kai yau ko ya halakar da kai yau. In kin saba wa Allah, Allah bai da buƙatar sai ya kama ki yau. Abin da yasa gwamnati an sami criminal ake baza yan sanda a ce maza maza a kamo shi, saboda zai iya gudu ne. Tunda zai iya gudu dole a ɗauki mataki na gogawa, a tattara bakin boda, a tsatsare hanyoyin jiragen sama, airport, tashoshin jiragen ƙasa, ko ina a tsatsare saboda kada ya gudu, dan an san zai iya gudu. To amma shi Allah ina zaka gudu ka je? Ta ina zaka bi? Ina zaka shiga? In ka gudu masa wace duniya zaka je in ka gudu daga wannan duniyar? Babu inda zaka je. Shi saboda ƙarfin cikar ikonsa ba ka iya guduwa masa, shi yasa bai da buƙatar sai ya kama ka yau ko ya kama ka gobe, saboda duk da yake son ya kama ka zai iya kama ka. Saboda haka dan ka cika maka baki ka ce kawo azabar yau, Kai din banza, baka kai ka sawa Allah sai yayi kaza ba. Shi yasa Allah bai halakar da su ba, don nuna ƙarfin cikar ikonsa. Allah ka gafarta mana. Shi ne suka ce rabbana ajillana qittana qabla yawmil hisab. Sai Allah ya ce mai a gaba Alaramma?
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Allah ya ce isbir ala ma yaquluna, kai haƙuri akan irin wayannan baƙaƙen maganganu da kafirai suke faɗa maka, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai haƙuri ya Rasulullah. Allah da kansa yana lallashin manzon Allah, sai ya tuna cewa annabi ya haƙuri. Duk yadda ka fusata, Allah ya ce kai haƙuri. Ai ƙarshen tasliya kenan, ƙarshen samun sanyi a zuciya kenan. Ka yi haƙuri alama ya ƙuluna, bisa maganganun da suke faɗa. Sai Allah ya ce wazkur abdana, ka ambata, ka tuna bawan. Wani bawan? Shine Dawud, Annabi Dawud alaihi salam. Allah ya ce zal'aidi, ma'abucin ƙarfi, shine ma'anar zal'aidi, kamar yadda Allah ya ce was sama'a banainaha.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Allah ya ce was sama'a, sama, banainaha bi aidin, mun gina ta da ƙarfi, inji Allah. Shi yasa ba ta taɓa ɓantarowa ta zubo ba, ba taɓa samun ta yi yoyo ba, saboda Allah ya gina ta da ƙarfi. Allah ya ce wa inna la musi'una, kuma mu in za mu halitta mun iya yi ta fankace ce, inji Allah. Shi yasa idan dan adam bai taɓa ganin halitta mai girman sama ba. To shi ne a nan guri ya ce wazkur abdana Dawud zal'aid. Wani ƙarfi ne Allah ya bai wa Annabi Dawud? Allah ya ba shi ƙarfin ilimi, ya ba shi ƙarfin annabtaka, ya ba shi ƙarfin hujja, ya ba shi ƙarfi na dukiya, multimillionaire ne, ya ba shi ƙarfi na mulki, kuma mai mulki ne, kuma gwamnati mai ƙarfi irin gwamnati tashi. Kamin shi ba a ga gwamnati mai ƙarfi irin tashi ba. Allah ya ba shi ƙarfi na zuri'a, Allah ya ba shi ƙarfi na iyalai. Duk wani abu da ake neman ƙarfi a kansa, Allah ya ba Annabi Dawud. Shi yasa sai Allah ya haɗa abin gaba ɗaya, ya ce abdana Dawuda zal'aidi. Sai dai kuma Allah sai ya haɗa da wata hikima a ciki, akwai wata latifa. Wato har ƙarfin nan da Allah ya bashi na mulki da ilimi da annabtaka da yawan jama'a da arziki da komai da ɗan adam yake buƙata an tara masa. To amma duk da haka abdana, bawan mu ne, ji Allah. Saboda kar wani ya maka barazana ka ɗauka shi ma ba bawan Allah ba ne. Idan Annabi Dawud a matsayinsa na zal'aid, duk abubuwan da aka tara masa nan, amma Allah ya kira shi da bawan mu, to wane ne sauran da ba bawan Allah ba? Wannan ya nuna kowa bawa ne a wajen Allah madaukakin sarki. Allah ka ba mu ikon kyautata bauta a gare ka a matsayin mu na bayinka. Sai Allah ya ce innahu, lalle shi Annabi Dawud awwab, mai yawan komawa zuwa ga Allah ne, mai yawan maida lamurnansa zuwa ga Allah ne. Wato ana son bawa ya zama mai komawa zuwa ga Allah. Duk abin da ya same shi na alheri ko na sharri, ya ɗauka daga wajen waye? Ya ɗauka daga wajen Allah ne. Ba mai iya kawo maka sharri ko alheri sai Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da duk duniyar nan za su taru domin su cutar da kai, ba su iya cutar da kai sai da abin da Allah dama ya rubuta zai same ka. Da duk duniya za su taru don su amfane ka, ba su iya amfanar ka sai da abin da Allah dama ya rubuta za ka samu. Ba mai iya ƙararka da komi, ba mai iya ragarka da komi sai abin da Allah maɗaukin sarki hukunta. Wannan ita ce aƙida ta wa? Ita ce aƙida ta mai imani. Idan ka gane wannan, to sai ka koma zuwa ga Allah. Idan musifa ta same ka, sai ka koma zuwa ga Allah ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan alheri ya same ka, wanda zaka fara tunawa shine wa? Shine Allah. Zaɓuɓɓukan da aka yi kwanan nan sun isa su gwada muku akwai Allah. Akwai waɗanda ba kowa ba, ba kowa ba ne su, ba mai tunanin za su iya cin zaɓe, amma Allah ya ga dama cikin ƙarfi ikon sai ba su nasara, suka kada manyan masu mulki da ke kan kujerar, suka karɓa, alhali su ba kowa ba. Akwai wani ɗan uwa da yake zuwa nan ofis, yakan kawo shugaba ziyara nan daga Taraba.
Ya tsaya takarar sanata. Idan mu haɗu nesa da shi, na ce da su sanata kamin a zaɓe, sai kirkira da ya ce mana har ka sa ina jin jikina yana rawa. Mu ma dai mun tsaya kujerar da na ce Allah da yake bayarwa, in ya ga dama sai ya baka. Ba musulmi ba ne. Kusan me yake faruwa? Sai gashi shi ya kada gwamnan da ke kan kujerar. Shi ma gwamnan ba musulmi ba ne. Dama area wuri wuri ne da ba za ka yi tsaye da musulmi ya ci zaɓe ba, saboda wuri ne da waɗanda ba musulmai ne a wurin ba. In ka gan shi za ka yi mamaki, an ce ma ya tsaya takarar kansila, za ka yi tunanin zai ci zaɓe ko zai faɗi. Wannan Allah ya nuna maka cewa ƙarfin ikonsa ne, abin da ya ga dama yake aikatawa. Allah ka gafarta mana. To sai ka koma zuwa ga Allah, ka gane Allah shi yake yin komi. Duk abin da ya same ki, ki koma zuwa ga Allah. Kar ki fara tunanin wace ce, ai tun da wannan tsohuwar ta shigo daga tana kalle kalle ta kurawa yaron nan ido, to ni dai tun daga ranar ban gane kanshi ba. To ya zaki gane kanshi? Baki da imani. Babu wata tsohuwa, wataƙila sauro ne ya cije shi ya kamu da malaria. Kar ki tunanin wani abu da ya jawo shi. Koma zuwa ga wa? Koma zuwa ga Allah. A ai tun da aka yi menene menene, waƙa ji mata sun sa mai gida a gaba, to ai ku ne da kwashe kwashe. In ka lura tun da wance ta shigo gidan nan, daga na harkokin ka suka fara ja baya, shi kuma sakare har ya yadda. Wani ya taɓa samun malam Rabu Daura, lokacin ba Rabu Daura yana dare, Allah ka gafarta mishi, hankalinsa a tashi. Ma Rabu Daura ya ce lafiya? Ya ce ina fa lafiya malam. Ce me ya faru? Ya ce mace na auro. To menene matsalar da ka auro ta? Ya ce ashe duk kafafun hagu take da shi. Wai duk kafafun da kafafun hagu ne. Ma Rabu Daura ya ce ba gane ba, duka kafafun hagu. Ya ce yi kafafun hagu. Ma Rabu ya ce tashi tsaye, mutum ya miƙe. Ya ce guda mun ya take tafiya. In ta daga wannan kafar ta dama sai ta kaka. Ya ce sai ta dago ta hagu. To idan ta samu ta hagu? To idan daga ta hagu fa sai ta dago ta dama. To idan ta samu ta? Ya yi shiru. Ya ce to ni mata ne suka ga mun kafafun hagu take da shi. Mara da wada ce to ai kuma zan tsiya ce. Mara da wada ce to ai kara ita da kai. Idan da hagu take tafiya, kai da baya baya kake tafiya. Wani dan uwa ya kira ni a waya yana mun fatawa, yana cewa Allah gafarta malam, ni ma'aikaci ne, ina da mata, harkokina na tafiya daidai. Ƙarshe na je na auro wata, tun da na auro ta lamura suke matsaloli suke bi da in zan sake ta ko malamai su ce wai in na sake ta banda tauhidi. To abin da tun ina kokonto har yanzu na tabbatar. Na ce aka ka tabbatar? Wai yanzu haka an ba shi suspension a wajen aiki. Na ce ita ta baka suspension? Wai a wajen aiki aka bashi. Na ce to me alaƙar ta tana gida an baka suspension a wajen aiki? Wai ai tana da farar ƙafa, tana da wai farar ƙafa. Idan ka aure mai farar ƙafa to shikenan duk arzikin da kake da shi sai ya kare, sai ka tsaya ci. To Allah ya haɗa ka da mai bakar ƙafa, ba zo na lafiya ba. Ba gaskiya ba ne. Babu wani shi'umci na gida. Wannan aƙida ce ta jahiliya. In ka shiga matsala a ce ai gidan nan da ka tare ne, shi yasa ka ga tun kamin ka tare muka baka shawara. To matuƙar kana gidan nan to ka rinka komawa baya. Ko ka auro mace a ce tun da ka auro ta za ka rinka komawa baya har ka ba za ta ci gaba ba. Ko ka sai dabba a ce tun da ka siyo wannan dabbar an canfa ta, abu kaza da abu kaza zai same ka. To ka gama lalacewa, baka da aƙida. Allah ka gafarta mana. Komai naka ka mayar da shi zuwa ga wa? Ka mayar da shi zuwa ga Allah. Allah ka ba mu damar komawa zuwa gare ka. Shi yasa aka ce innahu awwab. Annabi Dawud har mulkin sannan, har duk darajar da Allah ya masa da matsayin da Allah ya bashi, bai dogara da wannan ba, ga Allah madaukakin sarki yake komawa. Allah ka ba mu ikon komawa zuwa gare ka. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
Dan Allah ya gwada maka ƙarfin gwamnatin wato Annabi Dawud da aka ce zal'ait, sai Allah ya ce inna sakharna aljibala ma'ahu. Lalle mu mun hore Duwatsu tare da Annabi Dawud, yusabbihina, duwatsu suna yin tasbihi, bil ashi, da safiya, da maraice, wal ishraq, haka nan da safe. Annabi Dawud zai riƙe dutse, in ya ce subhanallah, dutse shi ma ya ce subhanallah. Annabi Dawud zai hau kan dutse, idan ya ce subhanallah, ka ji dutsen yana ansawa da ƙarfi, ana jin muryar dutse, dutsen na cewa subhanallah. Yana yi wa Allah tasbihi, duwatsu suna ansawa. Yau in banda Annabi Dawud, wa Allah ya ba wannan power? Amma duk da haka ya koma zuwa ga Allah. Duk da haka ya gane shi ba kowa ba ne, bawan Allah ne. Da Allah, duk bokaye da malaman tsibba da ke Abuja nan, akwai wanda zai yi tasbihi dutse ansa? Duk waliyan da marasa rijista, akwai wanda zai tasbihi dutse ansa? To amma shi yana ji shi ma kamar Allah ne. Ga wanda yana tasbihi da safe duwatsu na ansawa, in yana tasbihi da maraice duwatsu suna ansa tasbihin. Amma Allah ya ce abdana, bawan mu ne, in ji Allah. Kuma ya ce innahu awwab, mai mai da lamarinsa ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
والطير محشورة كل له أواب.
Mulkin Annabi Dawud ba ga duwatsu kawai ba. Allah ya ce wa ɗaira, haka nan tsuntsaye, mahashuratan, haka ake taro masa su. Kullum dukkan tsuntsayen lahu awwab, suna masa biyayya. Ba wai mutane kadai ba, ba aljanu kadai ba, har tsuntsaye suna biyayya wa gwamnatin Annabi Dawud alaihi salam. Idan ya ba su umarni za su ansa. Shine kullun lahu awwab. In ya ce ku taru ku min inuwa, su taru su masa inuwa. Shi yasa ya zo a hadisi, a lokacin da zai rasu, gidansa babban gida da irin na sarauta, Allah ya ba shi daman auren mata da yawa. Annabi Dawud ba mace ɗaya, biyu ko 10 ko 20 ya aura ba, ya auri mata sama da 100, duka kuma suna zaune. Da ke matarsa ce, da mun ga ƙarya kishi. To kina da kishi ya 99, da wace zaki rikici? 99, ba 100 ba, sama da 100. Amma idan zai fita daga gida, zai kukkulla gidan duka. Rannan ya kukkulla gida, ga jami'an tsaro, kawai sai aka ga wani mutum a tsakiyar gidan. A tsakiyar gidan hankali ya tashi, don an san Annabi Dawud mai kishin iyalinsa ne, wani ya shigo masa a cikin gida. Amma saboda kwarjinin mutumin kuma an rasa wa zai iya zuwa masa magana. Haka aka zauna ana jira har Allah ya dawo da Annabi Dawud. Aka ce an samu matsala ya annabin Allah, me ya faru? Ga mutum a tsakiyar gidanka. Yace tsakiyar gidana kuwa? Aka ce ƙwarai. Mutum ya shigo, eh, ta ina? Aka ce to gashi dai. Annabi Dawud sai je tinkari mutumin. Yana zuwa ya ce masa man ant, kai waye? Sai ce ana lazi la yahabul muluk, ni ne wanda ban tsoron masu mulki, sannan ni ne wanda security ba su hana ni shiga inda nake so. Yana faɗa wani, Annabi Dawud ya ce to na gane ka. Ka gane ne? Ce ƙwarai. Ya ce to waye ne? Ya ce anta malakul maut. Ya ce kai mala'ikan mutuwa ne. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce mai ki tafi da kai? Ya ce ziyara ce na kawo maka. Abinda mai ke tafi da kai, ka zo min ziyara ne ko ka zo ɗaukar raina? Ya ce ba ziyara na kawo maka ba, na zo ɗaukar ranka ne. Ubangiji ya turo ni in zo in ɗauki ranka, amma Ubangiji ya ce kamin in ɗauki ran naka in tambaye ka, ka amince a ɗauki ran naka ko kana so a ƙara maka shekaru ka ci gaba da rayuwa a duniya? Saboda su annabawa Ba a karɓar ransu sai an nemi izinin su. Duk annabin Allah, kamin Allah ya karɓi ran shi, sai an ba shi zaɓi a karɓi ran shi ko a ƙara masa shekaru. Hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa lokacin da Aisha radiyallahu anha ta ji manzon Allah na cewa fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, daga nan ta gane an bashi zaɓin, har ya zaɓi ya koma zuwa ga Allah. Kamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, an yi sallah, sai da ya kalli sahabbai ya ce inna abdan min ibadillah khayyarahu Allah baina dunya wa ma indahu faktara ma indahu. Akwai wani bawa daga cikin bayin Allah, Allah ya bashi zaɓi ya ci gaba da zama a duniya ko ya koma wajen Allah, amma shi bawan ya zaɓi ya koma wajen Allah, duniya ta ishe shaka. Sahabbai suka ce ito ai wannan bawa da ƙoƙari yake. Sai aga sai na maka yana kuka. Ce kai kukan me kake yi dan annabi ya ba da labarin wani bawa? Ya ce ba ku gane ba, ba wani ne bawan ba, annabin ne. Annabi lokacin da zai rabu da mu ya zo. Kenan shi ma sai da aka bashi me? Sai da aka bashi zabi, ya kuma zabi ya koma zuwa ina? Ya koma zuwa wajen Allah. Hadisi ya tabbata Annabi Musa sai da aka bashi zabi, ya kuma zabi ya koma wajen wa? Ya koma wajen Allah. Shi yasa Annabi Dawud ma sai da aka bashi zabi. Sai Annabi Dawud ya ce mala'ika mutuwa, to idan na ce ina so a ƙara mu, kaddara aka kamfato shekaru aka ƙara mu, sai suka ƙare, daga nan sai ya kaka. Ya ce daga nan kuma sai in dawo, ina nan ina jira. Ya ce duk yadda aka yi ɗin sai na mutu. Ya ce ƙwarai, ita kan Allah ya riga ya zartar. Ya ce to ka faɗa Ubangiji na zaɓi a karɓi na yanzu, wannan lokacin da Allah ya zaɓa min ya turo ka, ni ma na zaɓi wannan lokacin. A wurin Allah ya karɓi ran Annabi Dawud ta hanyar wannan mala'ika. Malamai suka ce da aka ɗauki gawar za a kai ta a binne ta, tsuntsaye sun taru a sama suka haɗa fikafikansu suka yi wa gawar inuwa tun daga gida har zuwa makabarta, har aka gama binne shi, tsuntsaye sun yi inuwa wa gawar a sama. Shine wa tsaira mahshura kullun lahu awwab. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Har yanzu ga irin ni'imomin da Allah ya wa Annabi Dawud, ka gane me ake nufi da Allah ya ce masa zal'aidi. Allah ya ce wa shaddadna mulkahu, mun ƙarfafa mulkin Annabi Dawud. Wata irin gwamnati ce da ba mai iya hambarar da ita, ba mai iya mata juyin mulki, ba kuma irin gwamnatin demokradiyya ce da za a ce ka ɗana shekara 4, in shekara 4 ya ce ka sake zaɓe, in ka ci ka tsallaka, in baka ci baka dungura. Ba ka take gwamnatin demokradiyya da ba ka ce to shekara 4 ne. In kai gwamna ne ko shugaban ƙasa ko ciyaman na local government, kana shiga ofis, daidai inda kujerar ka take za ka ga an jera hotunan gwamnonin da aka taɓa yi tun da aka ƙirƙiro jihar. A ce akwai gwamna kaza ya daɗe a kabari ɗan nema, daga 19 kaza kaza zuwa 19 kaza kaza, kaga hoton ko kala mai kyau babu, ya daɗe a kabari. To daga nan sai wannan ya karɓa daga 19 kaza kaza zuwa 19 kaza kaza, daga nan sai wannan ya karɓa 19 kaza kaza, har a fara zuwa waɗanda suke da rai. A ta lissafowa har a yi so kan gwamnan da ya sauka, kai yanzu kawo. Daga nan sai a sa hotonka, kai ma sai a rubuta ran da ka shigo, sai a bar filin da za a cika taron da ka sauka. Yanzu kana da hankali wanda bai sheka wazi ba? Da in an shigo wurin ba a fita, da waɗancan za su fita har ka shigo. Kenan shigowar ka alama ce ta za ka fita, shigowar kawai alama ce ta za ka fita. Kenan idan kana da hankali me ya kamata ka yi? Ka tsaya ka yi adalci, ka yi abin da zai cece ka a ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. To ita gwamnatin waccan ba irin wannan gwamnatin ba ce. Allah ya ce wa shaddadna mulkahu, Allah ya ce wa atainahu hikimata, sannan mun bashi hikima. Malamai suka ce mun bashi annabtaka, ita ce alhikima a nan, mun bashi annabtaka. Allah ya ce wa faslal kidab, sannan mun bashi Wato yankakkiyar magana, magana dalla dalla, magana daki daki. Ba a samu mutum mai fasaha wajen magana irin Annabi Dawud ba. Cikin abin da Allah ya wa Annabi Dawud akwai fasaha ta magana. Shine ma'anar faslul kitab, ka yi magana dalla dalla, kana yin ta a yanke, wanda kai zai fahimci me kake so ka faɗa. Da mai basira da mai kaifin fahimta da daƙiƙi, kowa idan Annabi Dawud yana magana zai ji ya fahimci magana da Annabi Dawud ya. Shine wa atainahu al-hikmata wa faslul kitab. Allah ya bashi faslul kitab, wato magana dalla dalla da kowa zai iya fahimta. Ko annabawa Allah ya musu ni'imomi iri iri, irin ni'imar da kuma Allah bai wa Annabi Musa alaihi salam ba kenan. Shi ba bashi faslul kitab irin wanda aka bai wa Annabi Dawud. Shi yasa ya buƙaci dan uwansa Haruna a mai da shi annabi domin ya taya shi yin bayani. Idan ya yi bayani, shi kuma dan ƙara yin sharhi haka yadda za a ƙara ganewa. Ba sai ko an gane me nake nufi da faslul kitab. Na'am, sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالقسط.
Bil haqi, bil haqi.
خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Wato Allah madaukin sarki yana ba mu labarin wata hadisa da ta faru a zamanin Annabi Dawud. Annabi Dawud alaihi salam. Amma Yahudawa da yake ba su da mutunci, sai suka kirkiro wata kissa ta ƙarya, sai suka alakanta ta da wannan labari da Alkur'ani ya ba da. Amma ku sani, kissa ce bai Isra'iliya, kissa ce ta ƙarya. Me kissa da suka kirkiro ta ƙarya? Annabi Dawud akwai wani kwamandan sawai na soja cikin baradan da suke yi masa jihadi, yana da mata kyakkyawa. Wai sai Annabi Dawud ya ganta. Da ya ganta sai je na son ya aure ta, sai rasa hanyar da zai biya aure ta, tunda dai ba zai kira kwamandan ya ce sake matar ka in aura ba. Sai ya shirya runduna ta yaƙi, ya sa kwamandan ya zama shi zai jagoranci rundunar. Ya tura shi inda kuma ya san abokan gaban sun fi ƙarfinsu, za su iya kashe su duka, yadda kwamandan zai mutu. In ya mutu, sai shi kuma sai ya auri matar. Kun ga a nan kwamanda ya samu shahada, shi ko bukatarsa ta biya. Wannan kissa ce ta ƙarya da Yahudawa suka ƙirƙiro. Ba annabin Allah Annabi Dawud alaihi salam ba. Ko limamin anguwanmu ya wannan, za mu sauke shi daga limanci. Ko liman, kai ba liman ba, ko deputy liman, bai kamata a bashi ci gaba da limanci ba. Balle wa? Balle annabin Allah. Wannan ɗabi'a ce da mutumin kirki ma ba zai yi ta ba, balantana a jingina ta zuwa ga annabin da Allah ya ce babu irin ni'imar da bai mashi ba. An gane wannan? Ba gaskiya ba ce.
Sunan ne kamar za a mai sunan shi Uriya.
Wasu suka ce wai sunan shi wai Uriya, shi wannan kwamandan. Allah rama ya ce kama za a mu kamar yadda suka raya. Ba gaskiya ba ne. Menene abin da ya faru? Bari mu karanta kissa sai mu gane menene abin da ya faru. Allah ya ce wa hal ataka naba'ul khasm, shin labarin masu jayayya nan guda biyu ya zo maka? Wasu maluma na fassarawa da tabbatarwa, lalle labarin masu jayayyan nan ya zo maka.
Masu husuma da juna. Iz tasawwarul mihrab, yayin da suka tsallako katanga suka same ka a mihrabi. Mihrabi wato ya ɗan kama da ɗan ɗakin da ake a masallaci kamin ka shigo inda liman yake tsayawa ya sallah. Kamar masallacin mu wannan, akwai inda liman yake tsayawa ya sallah, inda muke cewa mihrabi yanzu. To a lokacin su ba shi ake cewa mihrab ba. Ɗan ɗakin da ke jikin wannan wanda liman zai iya zaunawa a wurin ya ɗan yi nazari, ya ɗan huta kamin ya shigo inda zai tsaya a yi sallah, to shi ake cewa mihrab. To shi Annabi Dawud yana cikin mihrab, kuma an kulle ƙofa ta shigowa masallaci. Waɗannan masu jayayya sun zo wajensa domin ya musu hukunci. An dudduba shi ba a gan shi ba, sai aka ce yana mihrab. Wannan yasa sai suka tsallaka. Kenan akwai kaman katangar da sai sun tsallaka kamin su shiga inda yake. Shi yasa Allah ya ce is tasawwaru al mihrab. Allah ya ce iz dakalu ala Dawud, yayin da suka shiga akan Annabi Dawud, suka shiga wajen Annabi Dawud, ya kulla kansa yana ibada, ya kulla kansa yana bauta, bai tsammanin wani zai shigo cikinsa wajensa. Kawai sai ga wasu sun tsallako sun auko masa ba tare da sani ba. Fafazi minhum. Naturally irin wannan zai sa ka firgita. Wannan yasa sai firgita, ya tsorita daga waɗannan mutane da suka auko masa bayan ya kulle, ya hana kowa ya zo inda yake, ya zauna yana bautar Allah. Ƙalu, da suka ga alamun firgita tattare da Annabi Dawud, sai suka ce la takhaf, kada ka ji tsoro, ba mun zo mai maka ta'addanci ba ne. Kasmani, mu ɗin da kake ganin mu masu husuma ne guda biyu. Baga ba'duna ala ba'din, sashin mu ya zalunci sashi. Fahkum bainana bil haqqi, kai hukunci a tsakaninmu da gaskiya. Wahadina sawa sirat, haka
ولا تشطط.
Wala tushdid, kada kuma kai zalunci, kai mana hukunci da me? Da gaskiya. Wala tushdid, kar kai zalunci a hukuncin da za ka yi tsakaninmu. Sannan wahadina, sai aka ce me? Ila sawa sirat, ka shiryar da mu zuwa tsakiyar tafarki, ka nuna mana abin da shine daidai. Kenan Annabi Dawud ya kulla kansa a mihrab yana ibada, sai ga wasu masu kawo ƙara, masu husuma sun kawo ƙarar juna. Tunda shi ne mai mulki, shi ne alƙali da zai hukunci a tsakaninsu. An zo wajen alƙali, alƙali na cikin mihrabi, ku jira sai ya fito, babu da lokacin da za mu jira, dole mu je hukunci tsakaninmu. Suka tsallaka katanga suka faɗo wa alƙali, bai shirya ba. Alƙali ya razana, suka ce a kada ka ji tsoro, masu kawo ƙara ne, masu husuma ne mu, sashinmu ya zalunci sashi, mun zo muna so kai hukunci tsakaninmu da gaskiya, kada kai zalunci a tsakaninmu, ya zama kai hukunci da gaskiya, sannan ka shiryar da mu tafarkin da ya kamata mu bi. An gane menene aya take ba da labari a kan shi? To yanzu za su fara faɗin statement na ƙarar da suka kawo. Sai suka ce me?
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Sai ɗaya daga cikinsu ya fara magana, ya ce inna haza, lalle wannan, ya nuna ɗaya daga cikin waɗanda suka shigo, ya ce aki ɗan uwana ne, lahu 99 na'aja, ai an na'aja ai ashat, yana da akuya guda 99 ko tinkiya guda 99, duk yana iya ɗauka. Inna haza akhi lahu 99 na'aja wa liya na'ajatun wahida, ni kuma akuya kwara ɗaya tallin tallake da ita.
Yana da 99, ina da ƙwara ɗaya. In duniya da gaskiya, cikin 99 na haye tsakuro ko guda huɗu ya bani in hada, sai ya zama ina da guda nawa? Ina da guda biyu, yana 95. To amma maimakon yi haka, ɗan akuyar nan tayi ƙwara ɗaya sai zama kuma akan ta ya sa ido. Faƙala, sai ce akfilniha, ba ni ita. Yanzu dole in bashi wannan akuyar ya haɗa da nashi guda 99, ya zama yana da guda nawa? Guda 100, duk wanda ko kwara ɗaya tallinta. Ya ce wa azani fil kiɗa, da yake ya iya surutu kuma har ya rinjaye ni ne kundin bala na bashi akuya. Sai da na bashi kuma na gane an kware ni, ba zai yi ba. Shi yasa na ce mu zo a kawo ƙara. Iya maganarsa da ya yi da shi ita ce har ya rinjaye ni, ba wai a raina ina so ba. Mutane akwai wanda in ya saka ka gaba yana neman abu a wajen ka, sai dai Allah ya ƙwace ka. Amma duk yadda zai yi, ya san yadda zai tsara maka bayani ya karɓa. Sai bayan ya karɓa ya tafi tukuna, sannan ka ɗora hannu aka ka fara kuka kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai irin wannan a cikin mutane. To irin shi ne, shine wa azzani fil kitab, ai wa galabani fil kitab. A iya jawabin shi da fasaha ta magana da wannan yarin jaye ne har na yadda na ɗauka na bashi. To kamar hukunci mai Annabi Dawud ya faɗa a wannan lokaci?
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه.
Buɗe baki Annabi Dawud kala sai ce laqad zalamaka, haƙiƙa ya zalunce ka, bi su'ali na ajatika ila na ajihi, ta yadda ya akwai kan nan kwara ɗaya tallin tal zai tambaye ka sai ka bashi ita ya sake haɗawa da sauran awakin nashi. Saboda me?
وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Annabi Dawud ya ce wa inna kasiran min al-khulada, da yawa daga cikin waɗanda suke haɗa jari don yin kasuwanci, kai ka kawo ne in kawo, mu haɗa mu yi tare, la yabghi ba'dhum ala ba'd, ƙarshe sai ka samu sashi ya zalunci sashi. Sai ce illal ladzina amanu wa amilu salihat, sai dai waɗanda suka yi imani suka aiki na ƙwarai, su kaɗai ne suke iya haɗa jari su yi business kuma a kwashe lafiya. Ya ce wa qalilun mahum, yan kaɗan ne kuma irin wayannan. Bayan Annabi Dawud ya faɗi wannan magana, fa zanna Dawudu annama fatannahu, ai fa aiqana Dawud, Annabi Dawud sai ya sakankance a daidai wannan lokaci, ya gane annama fatannahu, lalle mun jarrabe shi ne, jarabawa ce muka yi mashi, ko bai ci jarabawar ba. Fakarar raki'a fastaghfara rabbahu, nan take sai nemi gafarar Ubangiji shi, ya koma zuwa ga Allah. Dama an ce innahu awwab. Wa karra raki'an, sannan ya faɗi yana yi wa Allah ruku'u. Wasu malamai suka ce sujada yi, amma idan zaka tafi sujada in a tsaye kake sai ka taho ta ruku'u sannan ka zarce zuwa sujada. Shine fakarra raki'an wa anab, sannan ya mai lamarinsa zuwa ga Allah. Da ya haka mai faru a rama?
فغفرنا له ذلك.
Sai Allah ya ce fa gafarna lahu zalika, sai muka gafarta mashi wannan kuskure ne. Sai Allah ya ce wa inna lahu
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Fa inna lahu indana la zulfa, lalle Annabi Dawud a wajen mu akwai kusanci da yake da shi, inji Allah madaukin sarki. Kenan Annabi Dawud na kusa da Allah ne. Wa husna ma'ab, sannan a wajen mu yana da kyakkyawar makoma, inji Allah madaukakin sarki. Tun a nan duniya yana da garantin ya tafi lahira aljanna zai wuce. Wannan ita ce kisar da Alkur'ani ya bayar. Ya yi magana akan wasu mutane guda biyu suna jayayya akan tumaki ko awaki, amma Yahudawa sai suka ɗauko kisa suka dawo ita kan Annabi Dawud, wai da ya aikata wannan ne sai Allah ya turo masa waɗannan masu shari'a. Kai Annabi Dawud da kake auren sama da mata 100, amma kuma ga mace ƙwara ɗaya ta kwamandan kaka ce sai ka auro ta, to ai bari a zo maka da shari'a mai tinkiya 99 da ya ce sai ya karɓe guda ɗaya, Kuma kace zalunci aka yi, to don me kai baka gane zalunci kai a baya ba? Wai nan ne take sai Annabi Dawud ya faɗaka, ya gane fa ashe shi ake so a yi wa'azi, yasa aka turo masa masu wannan shari'ar. Shi ne ya roƙi Allah gafara, ya faɗi ya ruku. Wannan kisar ba gaskiya ba ce. Me yasa Annabi Dawud ya faɗi ya ruku? Saboda a cikin kisar akwai abubuwa guda uku da suka faru da suka sa Annabi Dawud yana da buƙatar ya nemi gafarar Ubangiji. Abu na farko, Annabi Dawud shi ne alƙali, shi ne alƙali. Ga masu shari'a sun zo domin ya musu shari'a, amma shi kuma ya fifita ibada akan hukunci. Ya shiga ɗaki ya kulla kansa, ya yi me? Ya kulla kansa yana ibada. Ga official responsibility na shi na office shine ya saurari mutane ya hukunci a tsakaninsu. Ya yi abandoning official responsibility na shi saboda ibada. Wannan matsala ta farko ta faru kenan. Kenan idan akwai responsibility na jama'a a kanka, babu dama saboda ibada ta nafila ka zubar da shi. Ba da wannan ba, saboda official responsibility ne. Shi yasa aka ce mace idan tana da miji ko mijin yana gari, to ba za ta yi azumi na nafila ba. Saboda me? Saboda mijinta yana gari, ba za ta yi azumin nafila ba sai ta nemi izinin mijin. Me yasa sai ta nemi izinin mijin? Domin idan yana da bukatarsa ta biya masa buƙata, official responsibility ne nata. To ba dama ta watsar da wannan official responsibility saboda neman lada azumin nafila. Ba zai iya kwabarin wancan aikin ba. Ba sani ko a gane me nake nufi. Kana alkali ko kana ma'aikacin gwamnati, ga aiki a gaban ka a office, ka ce kai ranar Litinin kana azumin nafila, saboda haka bari ka ɗauki azumi ka yi kwance, baka je ka yi aikin da Allah ya ɗora maka ba na al'umma. To ba daidai kai ba, kuskure ne kai. Mutane sun zo suna so su ganka a ofis saboda muhimman abubuwa da suka shafi aikin ka ne, kai gwamnati ta ɗora wa, ka saurare su. Ka ce kai ka kulla ofis kana yin sallar wal haraka a 8, ba za ka gansu ba sai ka gama. Babu wanda ya aike ka. Babu mai? Babu wanda ya aike ka. Kafa bil mar'i isman an yudayya man ya'ul. Ya ishe ka zunubi a wajen Allah ka tozarta waɗanda Allah ya ɗora musu nauyinka, waɗanda Allah ya ɗora nauyinsu a kanka, ka tozarta wannan nauyi da Allah ya ɗora maka. Wannan kaɗai ya ishe ka zunubi a wajen Allah. Kenan Annabi Dawud da ya bar aikin hukunci wanda shi ne official aikinsa saboda kwaɗayin ibada, ya fifita abin da ba shi ne babba ba akan abin da shi ne babba. Wannan ya kai da gafara wajen Ubangiji akan shi. Abu na biyu, shugaba ya kulla kansa, mutanensa suna so su gan shi saboda damuwa. To shi ma wannan shari'a ba ta yi da wannan ba. A waɗanda kake jagoranta suna so su ganka, to ka tsaya ka saurare su, kar ka kulla kanka ka ƙi ganin mutane. Abinda 'yan boko mu suke yi kenan da 'yan siyasa mu. Sanda yake kamfen yake neman shari'a, abin nan zaɓe, gida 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 yake bin mutane. Amma yanzu ya ci zaɓe, to kuma ganin shi sai yadda Allah yi. In yana Abuja ofis baka sai gan shi ba, in ya dawo gida baka sai gan shi ba. Akwai wanda in ya je jihar su ma ba zai je gida ba, sai dai ya samu wani hotel a can zai makale, ba wanda ya san ya shigo. Sai in ka kai magana da kai zai buga maka waya ka je ka same shi. Asalin talaka wanda su ne gatan nasa babu wanda ya sai gan shi. Wannan kuskure ne. Mun koyi wannan daga wannan kissa ta Annabi Dawud alaihi salam. Abu na uku wanda shine mafi girma, yanzu masu ƙarar nan guda biyu da suka zo, ɗaya ne ya magana, mai kawo ƙara ya ce yana da tunkiya, wannan yana da tunkiya 99, shi ko yana da ƙwara ɗaya, amma wancan ya matsa masa sai da ya karɓa. Mutum biyu ne ke shari'a, yanzu ya ji statement na mutum ɗaya ne. Me ya kamata ya yi? Sai kuma a tambayi shi wanda aka kawo ƙaran, a ce to kai Me za ka ce akan labarin da ya bayar ɗin nan cewa kana da tinkiya 99, yana da ɗaya, amma ka tsaya sai da ka karɓe masa ɗayan? Me gaskiyar wannan magana da ya faɗa? Yi bayani. Shi kuma ya ce eh, ranka daɗe, haka aka yi. Ya ce ranka daɗe, ba gaskiya faɗa ba, ba haka aka yi ba, ga yadda aka yi. Yana da haƙƙin a saurare shi ko bai da haƙƙin a saurare shi? Yana da haƙƙin a saurare shi. Annabi Dawud ya tuntube shi, kamin ya tuntube shi sai hukunci. Qala laqad zalamaka bi su'ali na ajitika ila ni aji. Wannan yana gama magana, bai ji ta bakin wannan ba, sai ya hukunci. Wannan ma abu ne da ya kai ya istighfari akan shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan ɗaya daga cikin ku zai hukunci, idan ya saurari ɓangare ɗaya, kada ya kuskure ya hukunci sai ya saurari wa? Sai ya saurari ɗaya ɓangaren. A lokacin ake hukunci. Wannan principle ne da Islam ya zo da shi, shi ake cewa right to fair hearing and fair trial. Ko constitution na Najeriya, idan ka karanta chapter 4, ka zo kan fundamental human rights under chapter 4 na 99 constitution na Najeriya as amended, sai ka ga maganar right to fair hearing da right to fair abin trial. Dole ne a matsayinka na ɗan ƙasa kana da 'yanci, idan an yi ƙararka, in an saurari mai ƙara, alƙali bai da hurumin da zai hukunci a kanka sai ya baka dama, kai ma ya saurari mai ya saurari ta bakinka kamin ya hukunci. Wannan doka ce ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya take tafiya a kanta, taron Geneva na duniya ya tabbatar da ita, amma asalinta an samo ta ne daga wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga Alkur'ani mai girma aka samo ta. Allah ya gafarta mana. Ko matan ka da biyu suka yi rigima, ka saurare su duka. Kada amarya a zo jawabi ta fashe da kuka, ta ce billahi da zini abin da yayi take mun menene menene menene, kai kuma shikenan ka rude. Za ta yi magana, rufe min baki, ai na san halinki, na san za ki iya wannan. Ya kai ka san za ta iya wannan? Duk abin da aka faɗa na san ki za ki iya aikatawa. Wannan hukunci naka ko George Bush ba zai wannan hukuncin ba. Ka tsaya kowa ya bayani dalla dalla. Idan aka bayani dalla dalla, daga nan sai a gane wake da gaskiya, wane ne bai da gaskiya. Malamai suka ce Annabi Dawud ya nemi gafarar Ubangiji. Wannan ita ce jarabawar da ya gano an masa bai ci ba, saboda haka ya nemi gafara wajen Allah madaukin sarki akan wannan. Ba sani ba ko an gane wannan. Malamai suka ce akwai wata latifa mai muhimmanci a wannan aya, a wannan kisa. Menene wannan latifa da take da muhimmanci? Shine ashe dan kana rigima da dan uwanka musulmi, har yanzu dan uwanka ne. Dan ina faɗa da kai, amma dai kai musulmi ne, ni ma musulmi ne, faɗan mu ba zai raba yan uwantakar ba. Yanzu yadda mutane guda biyu rigima suke har an zo kotu, amma mai ba da jawabi sai ce inna haza aki, ya kwashe masa dinkiya fa, amma ya ce wannan da kake gani dan uwana ne, sannan ya faɗi me aka mashi. Inda mu ne yanzu ya ce wannan azzalumin da kake gani, bakin mugu macuci, Allah sai ya mana shari'a lahira bayan an gama wannan, kaji kaji abin da ya mu. Inda mu ne sannan za a faru. Amma su ko wannan duk da ya cuce shi ya kware shi, amma da yau sai ke cewa inna haza aki, wannan dan uwana ne. Wannan darasi ne da ya kamata musulmi fahimce shi da kyau. Dan ina rigima da kai akan wata matsala, ko muna jayayya da kai akan wata matsala, ko sabanin ra'ayi da kai akan wata matsala, wannan bai raba yan uwantakar da ke tsakaninmu ba. Muna nan a matsayin yan uwan juna. Amma ka kalli al'umma yanzu, ba ma wai akan rigima da wani ya cuci wani ba, akan fatawa kawai, ya ba da fatawa saɓanin taka, ko kun samu saɓanin ra'ayi akan wata matsala, akan wannan yi wasa sai ka bid'antar da shi. Idan yi wasa ma ka samu wani ƙwarya-ƙwaryan kaulasan ka danna mashi, har ka manta da wannan asalin yan uwantaka ta musulunci da aka gina. Wannan yake cewa wannan dan uwana ne. Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu ikon kiyaye yan uwantakar da ke tsakaninmu. Akwai bayan Allah da suka rubuto tambaya jiya. Wannan baiwar Allah ɗanta ne ba da lafiya, ta ce da Allah taya ta da addu'a. Saboda haka sai mu taya ta da addu'a, Allah ya ba shi lafiya. In Allah ya yarda da azumin da ke bakinmu da alfarmar wannan wata mai albarka, muna sa rai in aka roƙa mata Allah, Allah madaukin sarki ya ansa ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Sannan sai wannan take cewa Allah gafarta malam, mace a tana da Farin gashi a kanta, sai ta yi dyeing ɗin shi ya koma baki. Menene hukunci? Wasu malamai suna ganin idan matar aure ce, mijinta kuma dama ya riga ya san yadda kan yake, yanzu ta yi dyeing ɗin shi domin ya yi baki ya burge shi. Ina ba na fahimci wannan. Wasu malamai sun ɗan yi sauƙi akan wannan. Sun yi mai sun yi sauƙi akan wannan domin ba yaudararsa za ta yi da dama ta san ya san yadda kan yake, ba wani sabon karatu ba ne, ba yaudararsa za ta yi ba. Ina fata fahimci wannan. A wajen maza a nan ne malamai suka tsananta, amma a wajen mata a gidajen miji malamai da dama sun ɗan yi sauƙi a kai. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Islam ba sa sanya saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam mu ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk